Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 57. Mutuwar Sultana ta zama kamar wata mutuwar babba a gidan, don kowa ya koɗe ya ji mai saboda kuka. Sai dai halin da Mawadda ta shiga ya fi na kowa a gidan. Har a asibiti ta kwanta na tsawon kwanaki kafin ta dawo daidai. Watanni sun ɗan sake shuɗawa har zukata suka haƙura da shiga dangana game da Sultana, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike. Sai dai maimakon a cikin gidan, sai hankalinsu ya fara karkata waje akan cewar 'yan hamayya ne kawai suka yi hakan. A ranar da Sultana ke cika wata 2 a cikin ƙasa, Mawadda ta tunkari Daɗi da al'amari mai firgitarwa game da abin da ya faru da Sultana, inda ta nuna masa bidiyon da ta ɗauka a lokacin suna a cikin ɗaki tare da Alhaji Suleiman. Ga Sultana yashe cikin jini, tare da ɗauko masa zancen da ya san bayan Alhaji Suleiman da shi sai Ubangiji kawai suka sani, wato ɓatar maƙudan kuɗaɗe a hannunsa, wanda yayanta Alhaji Suleiman ɗin ya ranta masa ya biya ba tare da sanin mahaifinsa ba har yanzu. Iya ƙoƙari ya yi don ta fahimci gaskiyar al'amarin, amma ta nuna sam ba ta da wannan lokacin. Sai ma barazana da ta fara masa na in har bai aure ta ba, to lallai za ta fallasa wannan bidiyo a gidansu, don kowa ya san yadda aka yi suka rasa Sultana. Hankalin Daɗi ya tashi matuƙa, sai dai Mawadda ta masa mugun ƙullin da ya yi imani da in har bai aikata yadda take so ba, to fa lallai ba shi da wata mafita. Dole ba dan ya so ba ya amsa mata, tare da tunkarar mahaifinsa Alhaji Garko da batun yana son auren Mawaddat. Alhaji Garko ya yi farin ciki, yayin da Dada ta yi tsalle ta dare ta ce sam bata yarda ba. An kai ruwa rana sosai game da wannan aure, da an samu rabuwar kai, wasu na goyon bayan Dada, wasu Alhaji Garko da Mawaddat. Inda dai daga ƙarshe bayan an cuɗa an cuɗo, Allah ya yi wannan aure da babu wanda ya san manufarsa sai Allah, sai kuma su ma'auratan. Mawaddat ta shiga gidan Daɗi da giggiwar izza da gadara, inda da ya motsa zai taka mata birki ta mai barazana da wannan bidiyo rikodin da maganar kuɗaɗe. Hankalinsa a tashe yake, yayin da Momi da Uncle Yusuf suka kasa fahimtar halin da yake a ciki lokacin, duk da yanda yake son fahimtar da Momi, amma sai kishi ya rufe mata ido, ta kasa fahimtar ba dukiya ko wani matsayi ba ne ya sa shi aikata yin auren ma kansa, balle biye ma iskancin Mawaddat a gida. Wannan shine kuskuren Momi. Mata ya kamata mu dinga sanin kowane yanayi da mazajen mu suka shiga, ko da akan mace ne. Mu dinga sassauta kishi a wasu gaɓoɓin rayuwa, don wani abin ka zo ma bawa ba yadda ake kallon sa ba. Dadi ya ta gwada son sace kyamara ɗin nan daga wajen Mawaddar, sai dai a ankare take da duk wani motsinsa. A magana ta gaskiya, a zaman shi da Mawaddar bai taɓa jin santa ba ko na yini ɗaya. Don ko a harkar auratayya ita ke kiɗanta ke rawarta game da shi, sai dai yana yin dauriyar sauke haƙƙinta har Allah ya sa aka samu cikin Lulu. Sanadin cikin nema ya sa shi ɗan fara sassauta zuciyarsa. Hatta da son kyautata ma Momi idan yi niyyar yi, Mawaddat kan masa barazana. Gashi Momi ta ƙi fahimtarsa, a kullum kawai tana kallon yana cutar da rayuwarta saboda ya auri 'yar masu kuɗi, 'yar ogarsa. Ana bai bi sati guda a haifi Lulu ba, a wani dare yana tsaka da barci, Mawaddat ta tashe sa. Hakan ba sabon abu ba ne da take masa, sai dai kuma bayan tashinsa cikin ɓacin rai ya fahimci tashin yau ya sha bamban da wanda take masa a baya. Dan a mamakin sama sai ga ta durƙushe gabansa a ɗan ƙasa tana hawaye da neman gafararsa akan duk abin da ta aikata masa. Ta ce, Ismail, don Allah ka yafe min. Na san na aikata abubuwa masu yawa a gare ka tare da tilasta ka aure na ba don ka so hakan ba. Na kuma azabtar da matarka ita ma ta hanyoyi da dama. Ba kuma ya jawo hakan ba sai ɗimbin so da ƙaunar da nake maka har ƙasan zuciyata. Duk da ina jin kishin matarka, ban so shigowa cikin ku ta wannan sigar ba, sai dai komai ya canza a dalilin wannan bidiyo na fyaɗe da kuka yi ma Sultana, kai da ɗan uwana Suleiman, da kuma kuɗin da ka salwantar a kamfanin mahaifina bisa son zuciya, kamar yadda ma na samu labari. A ranar da kuka yi ma Sultana abin nan, na yi kuka kamar zan mutu tare da jin tsanar ku irin wadda ban taɓa ma wani mahaluki a duniya ba. Na saka abubuwa daban-daban a kanku a ciki har da shafe numfashinku a bayan ƙasa. Sai dai zuciyata ta gargaɗe ni da yin haka, tare da bani shawarar na dafa ku da ranku cikin ruwan sanyi. Na fara da kai ne ta hanyar maka barazana har ka aure ni, tare da nisan taka da matarka da na san kana matuƙar so da ƙauna. Da farko na so na haɗa har da Yusuf, sai dai nutsuwarsa da hankalinsa ya sa na ji tausayinsa. Na ma tsaya masa akan ya tafi makaranta don bana son ya ga abin da na tanada muku. Burina sai na gama da kai sannan na koma kan rayuwar ɗan uwana Suleiman shi ma. Da ƙarshe na fallasa ku a idon duniya hukunyata. Sai dai duk wannan lissafin nawa ƙaddara ta canza shi Ismail.
A dalilin wannan cikin da ya shiga tsakanina jikina a mistake. So biyu ina yunƙurin zubar da shi, amma hakan ya gagara. A karo na biyun ma sai likitoci suka tabbatar min idan na sake zan iya rasa kaina gaba ɗaya. Wannan yasa na haƙura na bar shi ba don naso ba. Sai dai kuma kana naka Allah na nashi. Tashi kuma ita ce gaskiya. Wallahi Ismail, a 'yan kwanakin nan ina jin kamar barin duniya ke gabato ni. Ji nake kamar ba zan yi rayuwa mai tsawo ba. Shi yasa na shirya faɗa maka gaskiya da neman afuwarka, tare da baka shawarar kai ma ya kamata ka fito ka sanar ma iyayen mu gaskiyar al'amuran game da abin da kuka aikata ma Sultana, kai da Suleiman. Ko da ba za ka faɗi maganar kuɗaɗe ba, ku karɓi kowane irin hukunci, hakan zai fi zama maslaha a gare ku da zuri'ar ku gaba ɗaya. Sosai jikin Daɗi ke rawa a wannan lokacin. Ya kama kafaɗin Mawaddat ya tada ta daga durƙushin da take, ya rungume ta a jikinsa, sai kawai ya samu kansa da sakin kuka. Ita ma sai ta shiga tayarsa. Sosai suka yi kukansa kafin su zauna don ba ta jurar tsayuwa yanzu. Suna zaune a tsakiyar gadon suna fuskantar juna, hannunsa cikin nata ya ce, "Wallahi, wallahi, wallahi Mawaddat, ban aikata komai ba wa Sultana, sannan ban san yadda aka yi maka rasa kuɗin nan ba a cikin kamfani. Iya bincike kuma na yi, amma ban gane komai ba har zuwa yau. Yadda kike kallon al'amarin ba haka yake ba. Kin ki bani damar na warware miki ne tun farko, shi yasa, amma yau zan sanar miki komai, sai dai dan Allah ina so ki fahimce ni, sannan ki yi bincike don ki tabbatar da gaskiyata. Ina zaune a gida tare da iyalina, Suleiman ya kira na hankali tashi yana kuka. Cikin sauri na shirya na nufi Garko House da ya ce min yana can a zato na ma. Da ya ce min yana can a zato na ma wani abu ne ya faru da baba wallahi. Kasancewa ta ba bako ba a gidan yasa kai tsaye aka buɗe gate na shiga. Hakan ya ƙara saka ni sake shiga ruɗani. Bayan na yi fakin na yi kiran Suleiman ya sanar min na zagayo ta baya, sashen masu aikin gidan yana a can. Na ɗan ji mamaki amma sai ban ce komai ba. Na ce masa ina zuwa. Wannan ne karo na farko da ne ta wajen. Da kwatance na shiga sashen don a lokacin duk masu aikin na can cikin gida suna aikinsu. Na sami Suleiman zaune yana kuka. Ga yarinya gefen sa kwance ya rufa mata bargo. A lokacin ban san matsayin Sultana a gidan ba. Zan ma iya cewa ranar ne mata ganin farko, don har sannan ba wani shiga gidan nake ba sosai ai. Cikin tashin hankali da rudewar da nake a ciki nema na shiga jera masa tambayoyi. Da ƙyar ya iya sanar min fyaɗe ya ma yarinyar. Kuma wallahi shi ba da manufar hakan ba a zuciyarsa. Ya zo ne wajen yarinyar mai aikin ku don sun saba kasancewa a tare, kawai sai ya samu Sultana a ɗakin. Kasancewar baya cikin hayyacinsa saboda abin da wai wani abokinsa ya yaudare sa ya basa da kayan maye a ciki. Kawai ya afka mata don tana masa gizo ne like yarinyar da yake zuwa wajen nata. Sai daga baya fahimci abin da ya tafka ɗin. Kuka yake riris da roƙon na taimake sa. Wallahi idan wani ya san wannan al'amarin to gaba ɗaya farin cikin family ɗinku zai ruguje. Kai iyayenku ma za su iya rasa ransu, musamman ma baba. Dan ya ɗauki son duniya ya aza a kan Sultana kamar kowa na gidan, gashi ba ta da isasshiyar lafiya. Ba ni na aikata al'amarin ba, amma wallahi na shiga matuƙar gigicewa da ruɗani a lokacin. Jin yarinyar ƙanwar ku ce, don wallahi ban ma san sanda hawaye ni ma suka fara zubo min ba. Shine ya kawo shawarar yana son na taimaka masa mu kai ta can waje ta yanda in mun ajiye ta kamar wani ne ya mata za a fi saurin fahimta a kai ta asibiti. Mu ma kuma hakan zai fi ba mu damar kai ta asibiti da wuri kar ta rasa ranta. A ɗan gajeren tunanina a lokacin sai na fahimci hakan shine daidai, saboda a ruɗe nake ni kaina bana iya gane komai don tashin hankali. In ba haka ba kafin a farga a nan tabbas za a iya rasa ta. Sannan su masu aikin zai zame masu tashin hankali a ce a sashen su abin ya faru da 'yar masu gida, dole ne a ce su nemo wanda ya aikata. Na biyu, tashin hankalin da ya tabbatar man baba da dada za su iya shiga ko ma su rasa ransu. Wannan shine ya ƙarfafa ni muka ɗauko Sultana cikin duhun magarba, muka saka a motata muka kawo ta ƙarƙashin bishiyar da aka ɗauko ta. Ba kuma mu bar anguwar ba har sai da aka ɗauke ta zuwa asibitin. Ban fahimci na yi kuskure babba a ba mu Suleiman gudunmawa ba sai da na dawo gida nake ba mu Karima labari kamar akan wani abin ya faru. Kalamanta ne suka yi matuƙar rikita min lissafi da zama, na yi nazari ne ma, matuƙar damuwa na shiga. Har na yanke shawarar tunkarar Suleiman da batun akan magana ta gaskiya, mu fito kawai mu sanar da iyayensa gaskiya. Musamman ganin yadda aka kama mai gidansu, mai gadinsu da wasu masu aikin gidan, aka rufe kuma da taimakonsa ne, ko ma na ce shine ya saka aka yi hakan. Sai dai mi, Ko da ne masa zancen sai ya shiga roƙona da kalaman da suka sake rikita min lissafi. Ina tsaka da neman mafita, ke kuma kika zo da naki kalar sala. Kuka suka sake haɗe kai suna yi sai da suka yi mai isar su, sannan ta ɗauko masa kyamara ɗin ta bashi. Hankalinsa ya tashi da ganin komai, don tabbas duk wanda zai gani in ba ya san gaskiya ba zai ce har da shi aka aikata. Sai dai idan kai nazari a yanayin shi akwai sutura jikinsa saɓanin Suleiman, za ka iya fahimtar gaskiya. Laifinsa dai biyowa da ya aka fitar da Sultana a gidan. Roƙo suka yi sosai Mawadda ta masa akan kar ya bar Suleiman ya sha ruwa a rayuwarsa akan wannan kuskuren har sai ya fito ya tuna ma kansa asiri. Sannan maganar kuɗin kamfani ya bincika yayan nata sun salwanta ne da haɗin kansa, kuma kuɗin na hannunsa, dan ta ji suna tattaunawa da yaronsa malami akan batun, sai dai ba komai ta ji ba da kyau gaba ɗaya. Wannan shine abin da take so ya mata koda bayan ranta. Ya tabbatar mata zai yi amfani da shawararta, da yana son ya samu salama shi ma a ransa. Hakan kuma ba za ta faru ba har sai ya fidda wannan ɓoyayyen sirrin da neman gafararsa Baba Garko. Maganar kuɗi kuwa da ta ce ya bincika, ita ma ta yi matuƙar girgiza masa zuciya, har ya fara shiga wasuwasi akan al'amuran da dama game da abotarsa da Alhaji Suleiman ta rana tsaka. Kwana 2 da yin haka naƙuda ta tasar ma Mawaddat. A lokacin da ya samu momi na bata abu, har ga Allah a ruɗe yake. Sannan ko Mawaddat ɗin ce ta mata haka a irin yanayin, ita ma zai iya kawo hakan a ransa. Dan ya fahimci momi na da zafin kishi na masifa. Shi da yake fuskantar ƙalubale daga gare ta, shi ya san wannan, saboda a zahiri da wahala ka gane tana da kishi a ƙanƙanin zama da ita. Dan ga wanda bai santa ba, ba zai ce akwai ba. Duk da ya san sun cuta mata, sannan kuma tabbas tana da kyawawan halaye, kishin ne mai zafi kawai matsalarta. Amma shi laifinta da yake gani shine kasa fahimtarsa da tun farko lokacin da ya ɗauki hanyar asibiti da Mawaddar cikin kuka da na azaba, ta kamo hannunsa ɗaya ta ɗora a kan cikinta da faɗin, "Ismail, dan Allah ka yafe min, ka sake roƙa min matarka ta yafe min. Ga amanar abin da ke ciki na nan na baku, soyayya ta gaskiya daban da ban samu daga gare ka ba. Ina roƙonka dan Allah, abin da zan haifa in har ya rayu shi ya samu. Kada ka ba mu kowa daga cikin ahalina abin da zan haifa, ka riƙe su a wajenka, ciki har da Dada. Dan da Halima ka nisanta shi da su, don duk sanda Suleiman ya san gaskiyar lamari kowane irin mataki zai iya ɗauka. Kai ma ka nisanta kanka daga al'amarinsa, in ba haka ba wata ran sai ka yi da na sani. Dan ƙarya yake, babu wani abokinsa da ya bashi kayan maye, da kansa ya sha, har koken yana sha dama. Sannan ya jima yana lalata rayuwar masu aikin gidanmu. Na taɓa tarar Dada da zancen amma bata yarda ba, sai ma balbalin da ta yi da faɗa akan idan ta ji batun a bakin wani sai ta ɓata min raina. Wannan dalilin yasa kaga na shige masa kamar mun fi kowa shiri, amma ba haka ba ne ba. Ina binciken abubuwa ne a kansa, don na jima ina zargin yana safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasashe daban-daban, musamman ƙasar Mexico. Sannan yana bin hanyoyi daban-daban wajen ɗibar kuɗin baba. Na yi shirin idan na kammala bincike na na ba baba bayanan ta hanyar gani da ido da zai tabbatar. Don haka akwai abubuwa masu yawa da mahimmanci a cikin kyamara ɗin nan da suka shafe sa, sai ka yi taka tsantsan, don dama saboda shi na mallake ta." Wannan magana ta Mawaddar ta saka rayuwar Daɗi sosai a wani hali bayan rasuwarta. Shine dalilinsa na hana ahalinta jaririya da ya maida ma suna Mawaddat, tare da nuna mata soyayyar da ta roƙa gare sa, kuma ya mata alƙawari. Wadda har ga Allah bayan rasuwar tata kuma sai yake jin soyayya mai nauyi a kanta, sai tausayin yarinyar da ya ringa ɗibarsa kuma shi ma a lokacin. Dalilinsa na hana Momi Mawaddar shawar da ya ji dangin mahaifiyarta na bata ne. Hankalinsa ya tashi da jin abin da suka faɗa mata akan marainiyar Allah da bata ma san menene duniyar ba. Sai dai ita Momi bata san ya ji ba. Ya so ya mata uzuri, amma jin ita ma ta karɓa ma ƴan uwan nata da cewa ai duk abin da Mawaddar ta mata sai ta rama shi akan Lolo, ya saka zuciyarsa a razani a lokacin. Dan bai yi tunanin kishin Momi zai sa idan ta rufewa ta karɓi shawarar ƴan uwan nata ba. Wannan dalilin yasa ya sake tsayawa akan al'amarin Lolo, ya hana kowa jingina da ita. Sai kuma ga abin da ya fi na Momi ya bullo masa. Bai san yadda aka yi Alhaji Suleiman ya san da kyamara ɗin hannunsa da Mawaddar ta bashi ba. Kawai a wata rana ya same shi da batun a rikice. Ya ce ya bashi kyamara ɗin please. Amma sai shi Daɗi kansa tsaye ya ce ba zai ba da ba har sai Alhaji Suleiman ya sanar masa gaskiya al'amari game da harkar shigo da kayan shaye-shaye da ya tsindima shi. Sannan ya faɗa masa gaskiya akan ya aka kuɗaɗen nan suka salwanta da kuma haƙƙin Sultana a sashen masu aiki. Bayan ya kowa.
Bayan kowa ya shaida ba ta zuwa can ɗin sai da ƙwaƙwaran dalili. Wani banzan kallo Alhaji Suleiman ya masa tare da masa nuni da bai da hankali. A kausashe ya ce, "Ismail, kai wane ne da zaka tsiye ni? Yaushe ma ka kai inda kake tunanin ka kai ɗin? Kana almajirin gidanmu, dan na jawo ka ci arziki har kake ganin idonka yayi tsaurin sanin abin da ni kaɗai ya shafa? To daga yau ka kama kanka. Kyamara kuma idan baka bayar ta arziki ba, zaka ba da ta tsiya. Sannan ita wannan yarinyar ka shirya, dan dole ne na hukunta rayuwarta da laifin mahaifiyarta. Dan ni bana yafiya, bana kuma barin bashin gaba. Sannan sabo da kaza a wajena baya hana ni yanka ta. Ba ita da ta zama diyar ƙanwata ba, ko ita ƙanwartawa da tana raye sai na ɗanɗana mata azabar sanin ainihin Suleiman. Amma duk da haka wannan 'yar tata za ta fanshe ta ne." A lokacin tsawa Daɗi ya daka masa, sai dai kafin ya ce komai Alhaji Suleiman ya bar wajen. Wannan ne sanadin komai da zama mafarin ɗauke Lulu daga Najeriya. Daɗi ya maida ta Germany, ya nema mata nani da tunanin ya kuɓutar da ita daga sharrin Alhaji Suleiman. Shine kuma farin duk wani rikicin da ke a tsakaninsu. Don har yanzu dai kyamara na a hannun Daɗi, duk barazanar da Alhaji Suleiman ke masa ya ƙi bashi ita. Ya kuma kasa gaya wa kowa, ciki har da Uncle Yusuf da Momi da ma Baba Garko. Wannan kenan. Canada. Zuwa yanzu wata irin natsuwa ce ke saukar ma Lulu mai ban mamaki, yayin da girman da cikin take ya fara ɗaukar hankalinta. Da farko ta ɗauka tumbi ta fara tarawa. Hankalinta ya tashi, ta fara tunanin ko kunun gyaɗar take sha ne ya kawo mata hakan. Ta yanke hukuncin fara fita motsa jiki kawai da alkawarin daina shan kunun gyaɗa, duk da ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, sai dai bata san yaya za ta yi hakan ba. Da yanzu hatta security ɗin gidan na ƙofa Alhaji Suleiman ya canza sa. Idan za ta fita dole sai ta kira Dada, ita kuma ta kira shi, sai ya sa a buɗe. Gefe guda ga CID ko bodyguard za ta kira su, ita ma bata sani ba, yasa suna bibiyar al'amarinta. Ta fahimci hakan ne a randa suka yi fita yin wani shopping ita da Ummita. Hankalinta ya ƙara tashi, don zuciyarta zuwa yanzu ta fara ayyana mata abubuwa da dama, ciki har da tunanin anya kakar tata da kawunta ba su da wata manufa a kanta. Wannan shine mafarin da ta fara natsar da zuciyarta waje ɗaya da hankalinta domin fahimtar abubuwa a matsayinta na lauya. Abu na biyu shine dan da ta amshi wayar Ummita da nufin kiran Daɗi a karo na farko, dan ita nata wayoyin ma ta manto su a Najeriya tun sanda ta taho. Tana ta madada naci akan a kawo mata, sai ta cewa ta manta. Ko da Lulu ta saka lambar Daɗi ta kira, sai ta ji Alhaji Suleiman ya ɗaga. Hakan ya ɗaure mata kai akan me ya kawo wayar Daɗi hannun uncle ɗin nata, amma sai ta tsinkayi Alhaji Suleiman ɗin na ‘yar dariya da faɗin. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.